Gaya muku da farko, akwai bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da me da sufi. To zan ba da wannan amsar, sannan sai mu tafi mu gani Ibn Hajar ɗan ɗariƙa ne ko sufi ne. In sufin ne, zai ba da amsa da kansa, za ku ji. To yana daga cikin maganganun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa game da ma'anar sufi kafin zuwan ɗariƙu. Idan an ce sufi kafin zuwan ɗariƙa, tun ba a haifi shehunnan ɗariƙa ba, me ake nufi da kalmar sufi? Sai ce wa min hadhihi al-alfazi at-tasawuf, daga cikin lafuzza waɗanda aka samu magabata suna amfani da su, yau wasu suka zo suka ɗauki lafuzzan suke canja musu ma'anoni, akwai lafazin at-tasawuf. Yace fa ahyanan yutlaqu at-tasawuf was-sufiyya, yaso da dama akan ce tasawufi ko a ce sufanci ko a ce wa mutum sufi, wa yuradu bihi az-zuhd wal i'radu anid dunya. Amma idan aka faɗi haka aka ce sahabbai sufaye, ba fa ana nufin masu zikirin jauhara ba ko masu wazifa ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ana nufin masu gudun duniya, masu tsantseni, masu taka tsantsan, wanda Allah ya ce da annabi: wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Idan kuma mutum ya ce mana ba haka ba, to ya kawo mana tarihin wani sahabi da ya wani zikiri wanda ba na annabi ba, ko yayi wazifa, ko yayi jauharatul kamali, ko yayi salatin nari, ko yayi salatin tunajjina, ko yayi halara ya buga bandiri. Ku kawo mana wannan. Dan haka idan kuka karɓo kalmar sufiya daga wajen sahabbai ko tabi'ai kuka naɗa wa kanku, sunan ne kawai, amma sun yi gabas kun yi yamma, kuma za mu ji. Da haka su sahabbai an ce wane yana da sufanci, ma'ana yana da tsantseni, yana da gudun duniya. Yace wa mulazamatu zikrillahi ta'ala, yana kuma lazimtar ambatan Allah mai girma da ɗaukaka, kama kana halar zuhudi min as-salafi salihi, kamar yadda wannan shine zuhudin magabata na ƙwarai, allazina yunsabuna ila tasawufi, wanda su zaka ji a wani wurje an ce da su sufaye. Wa iza wajadta indahum ba'dal, to wannan shi wannan kenan, an gane ko? Wannan magana Ibn Taymiyya ya faɗe ta a cikin juz'i na 12, Majmu'ul Fatawa, shafi na 114. To sannan a gaba ya sake cewa shi dai Ibn Taymiyya a mujalladi na 10 shafi na 370 ya ce wa tahqiqu fihi, tantance magana game da wannan, ai fi tasawuf, yana nufin cikin kalmar sufanci in an jingina ta ga wani magabaci, annahu mushtamalun alal mamduhi wal mazmumi. Ka sani sufancin akwai na zargi, akwai na yabo. Da haka na magabata ma'anarsa shine gudun duniya, ba kirkirar zikiri sabanin na annabi ko salati sabanin na annabi ba. Shi yasa ba za ka taba jin kafin zuwan waɗannan ɗariƙo sahabbai sun yi wani salati in banda wanda annabi ya tabbatar musu ba ko ya ce su yi ba. To yanzu mun gama da tantance maganar in an ce sufi me ake nufi. To za mu zo maganar Ibn Hajar. Ibn Hajar da bakinka kace sufi ne, to ga almajirinsa Sakawi wanda ya fi kowa sanin waye malaminsa. An gane ko? Littafi yayi, sunan littafin Nazamud Durari fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. Nazamud Durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. An gane ko? Sai ce qala Sakhawi, Sakhawi ya ce a cikin wannan littafi, juz'i na 4, shafi na 1046 da na 1047, yace wa kaza kana yajharu bil inkari ala ibn al-arabi. Yace haka nan ya kasance yana yin fito na fito ta fuskar inkari ga Ibn al-Arabi. Wa yake nufi? Yana nufin Ibn Hajar. An gane ko? Yace wa man naha nahawahu, da wanda suke bin turba irin ta Ibn Arabi. Sai ya ce intaha al-jawahir, kai intaha ba nazmud durar, al-jawahir wa durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar. Yace wannan magana tana daga cikin littafin al-jawahir wa durar fi tarjamati Shaykh al-Islam Ibn Hajar, ɗalibin sa Sakawi ya faɗa. Wa qala Sakawi, Sakawi ya sake faɗa, wa ma'awfuri ilmihi, tare da ilimin Ibn Hajar, ya'ani shaykhahu al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, yana nufin malamin sa Ibn Hajar al-Asqalani, wa adami sur'ati ghadabihi, Ibn Hajar bai da saurin fushi. To amma duk da haka fa kana sari al-ghadabi fillahi wa rasulihi.
Idan kana so ka ga fushin Ibn Hajar, ka taɓa Allah ko ka taɓa manzon Allah, to yanzu zaka ga ba sani ba sabo. Wannan sunna ce ta koyar da haka. Ila an qala, Hassakawi ya kai da cewa wattafaqa, wata rana an dace, kama sami'tuhu minhu miraran, kamar yadda na ji daga malami na Ibn Hajar ba sau ɗaya ba, annahu jara bainahu wa baina ba'd al-muhibbin li Ibn Arabi munaza'atun kathira. Wata rana debate da tattaunawa ya gudana tsakanin Ibn Hajar da kuma wani sufi mai bin Ibn Arabi, Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, wanda shi ya kawo aqidar wahdatul wujudi, kowa Allah ne, wanda zan karanto maganganun Shehu Tijjani a kansa daga Jawahirul Ma'ani da maganganun Shehu Ibrahim daga littafin Jawahirul Rasail. Su suna yaba masa, shi kuma Ibn Hajar, bari ku ji me zai yi. Faɗa yake da wanda yake goyon bayan Ibn Arabi, har sai da suka yi mubahala tsineneniya, kamar da Sakhawi zai gaya mana. Yace to wata rana sun yi tattaunawa mai tsanani game da Ibn Arabi tare da wani mabiyin Ibn Arabin, fi amri Ibn Arabi, kuma akan Ibn Arabin. Yace addat ila anna la shaykhuna min Ibn Arabi li su'i maqalati, har sai da ta kai Ibn Hajar yayi wa Ibn Arabi kata kata saboda miyagun maganganunsa da yake faɗa akan Allah ko akan manzon Allah ko akan tauhidi. Falam yashul birrajuli almunazi'i lahu fi amrihi, bai sauƙaƙa wa wannan mutumin ba, ya tsananta masa, wa haddadahu, har ma sai da suka yi fito na fito, shi mutumin yewa Ibn Hajar barazana bi ayyugri bihi shaykh sufaha'a allazina kana zahiru yar allazi kana zahiru Barquq ya'taqiduhu, ma'ana har sai da ya so ya hada su, ya cuna wa Ibn Hajar irin wawayen mabiya ɗin nan, waɗanda su ma suna goyon bayan da'awa ta Ibn Arabi, wanda kuma daga cikinsu akwai wani malami wanda yana da kusanci a wajen sarkin garin. Liyadhkura lis-sultani anna jama'atan bi Misra minhum fulanun yadhkuruna salihina bis-su, wai dan a gaya wa sarki cewa akwai wasu mutane a ƙasar Misra suna cin mutuncin waliyai, kamar yadda suke gaya mana, wai Ibn Hajar shi ma yana cin mutuncin waliyai, da haka za a kai shi ƙara wajen sarki, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Fa qala lahu shaykhuna, to a nan ne Ibn Hajar ya ce da shi, malis sultani fi hadha madkhalu, sarki bai da ta cewa a wannan magana, maganar ilimi ba ta sarki bace, ta waye? Ta malamai ce. Lakin ta'ala, sai Ibn Hajar ya ce to amma zo na tabahala, mu yi tsine ne wa mu yi wa junan mu tofin alatsi ne, mu yi ibtihali, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana, har izuwa summa nabtahil fa naj'al la'nata llahi 'alal kadhibin. Da haka Ibn Hajar ya ce a zo a yi tsine ne ya fa qallama tabahala thnani, domin yana wahala mutum biyu su tsine ne akan wani abu, fa kana aduhuma kadhiban, in dai ɗayan makareci ne, illa wa usiba, sai tsiya ta faɗa masa. Fa ajaba lidhalika, sai shi wannan mutumin ko ya yadda su tsine ne da Ibn Hajar. Wa allamahu shaykhuna ay yaqula, sai Ibn Hajar ya ce kace Allahumma in kana Ibn Arabi ala dalalin, ya Allah, in Ibn Arabi batacce ne, fal'anni bi la'anatika, ka tsine mun tsinuwarka. Fa qala zalika, kuma sai ya faɗa. Wa qala shaykhuna, Ibn Hajar shi ma sai ya ce Allahumma in kana Ibn Arabi ala hudan fal'anni bi la'anatika, ya Allah, in Ibn Arabi akan shiriya yake, to ni kuma ka tsine mun. Ibn Hajar ya faɗa haka. Waftaraka, suka rabu. Qala wa kana al-mu'anidu yaskunu ar-rawda. Sakhawi ya ce shi wannan mutumin da ya jayayya da Ibn Hajar akan Ibn Arabi, shehun ɗan ɗariƙar Tijaniya, kamar yadda za mu ji, yana zaune ne a wani waje da ake kira da suna Rauda. Fastadafahu shakhsun min abna'il jundi jamilus sura, sai wani daga cikin manya-manyan 'ya'yan sojojin gari ya bashi masauki mai kyakkyawar kama. Thumma badalahu ay yatrukahum wa kharaja fi awwalil layli musammiman ala adamil mabiti. To daga nan sai cikin dare mutumin ya fita daga masaukin da aka bashi. Fa kharaju yushayyi'unahu, sai mabiyansa suka fita suna raka shi ila shatu ila shaktur, zuwa wani waje da ake kira da suna Shaktur. Falamma raja'a, bayan ya dawo, ya je ya zagaye gari, ya dawo masaukinsa, a hassa bi shay'in marra ala rijlihi, kawai sai ya ji wani abu kamar ƙwaro yayi tafiya akan kafarsa. Shi wannan mutumin da suka yi tsinene da Ibn Hajar akan Ibn Arabi, a ranar da aka yi abin haka ya faru. Da haka da ya ji wani abu ya taba shi a kafa kamar ƙwaro ba, illa wa qad amiya, sai da ya makance, wa ma asbaha illa mayitan, kan gari ya waye ya mutu.
Akan wa? Akan Ibn Arabi. To meye matsayin Ibn Arabi a wajen 'yan Tijjaniya? Dan ka gane, idan wannan mutumin ya ce maka ai Ibn Hajar ɗan ɗariƙa ne, ana nufin ɗan ɗariƙa taka? To a wajen waye karɓi ɗariƙa? Waye shehinsa da ya laƙana masa ɗariƙa? Ai dai ɗariƙa ta ku laƙana ake. Ana nufin aƙidunku na ɗariƙa irin su Ibn Hajar yake a kai? Ba na littafin Jawahirul Ma'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani ne, juz'i na 1, alfaslu salis fi isharatihi al-alawiyya wa halli mushkilatihi bi ibaratin wahabiyya. An gane ko? Ga fasalin, na faɗi fasalin, juz'i na 1, Darul Fikiri, shafi na 170 daidai. Shehu Tijjani zai yi magana akan waye Ibn Arabi, za ku ji sunan da zai gaya masa. Shi Ibn Hajar gashi anan ya ce batacce ne, in ba batacce bane shi Allah ya tsine masa. Sun yi tsine ne da wani, shi wani ya mutu, tsinuwar ta ci shi. To shi ko Shehu Tijjani, bari ku ji abin da yake. Qala Shaykhul Akbar, akbaru, babban shehu ya ce, duk inda ka ji Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya ce ash-Shaykhul Akbar, to wa yake nufi? Ibn Arabi yake nufi. Da haka ya faɗi wannan a wannan paragraph ɗin. Yace wai Ibn Arabi ya ce laula ulama zahiri aw kama qala la atatil awliya'u anillahi bima atat bihil anbiya'u. Wai ba dan malaman zahiri ba, in suka ce malaman zahiri shine malaman shari'a. To ba dan malaman shari'a ba, inji Ibn Arabi cikin katobarar da yayi, wacce ita ta sa Ibn Hajar ya tsine masa har suka yi tsineneniya da wani akansa, yace ba dan malaman shari'a ba da waliyai, in yace waliyai yana nufin ire-iren su, da sun zo da irin abin da annabawa suka zo da shi. Ma'ana su zo mana da sabon salati, su zo mana da sabon sallah, su zo mana da sabon zikiri. Me ya hana su? Saboda malamai masu wa'azi da suke taka musu birki, suke tona musu asiri. Sai ya sake cewa wasa'altu radiyallahu anhu, shi kuma wannan Harazimi ne yake cewa ya tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qauli Shaykh al-Akbari, game da ma'anar fadar babban shehin nan. Nan ma babban shehi suna nufin wa? Ibn Arabi. Wai man wahada faqad alhada, duk wanda yace Allah ɗaya ne to ya kafirta. Da ka su a aqida su komai Allah ne, shi yazo da wannan aqidar. Wannan shine dalilan da yasa Ibn Hajar ya tsine ne da wani a kansa. To gashi shi kuma a wajen Shehu Tijjani kun ji waye shi. Shi a wajen Shehu Tijjani babban shehi ne, a wajen Ibn Hajar fa batacce ne. To yanzu Ibn Hajar dan dariƙa ne? Rike wannan, kawo Jawahirul Ra'as Rasail, Jawahirul Rasail, eh haka shi din. Wannan littafin Jawahirul Rasail ne na Shehu Ibrahim. An gane ko? Kafin shi bani Kashiful Ilbas. A Kashiful Ilbas. Wannan Kashiful Ilbas ne shi ma akan Ibn Arabi, dan ka san Ibn Arabi a wajen Shehu Tijjani da wajen Shehu Ibrahim ba shine Ibn Arabi a wajen Ibn Hajar ba. A wajen Ibn Hajar Ibn Arabi tsinanne ne, batacce ne. Amma su a wajen su ba mutumin kirki ne, babban shehi ne. Shehu Ibrahim gashi a cikin littafin Kashiful Ilbasi, shafi na 102, yace wa ma zalu yunkiruna ala Ibn al-Arabi al-Hatimi, malamai basu gushe ba su ne wa Ibn al-Arabi al-Hatimi inkari. Waɗanne malamai ke nufi? Irin su Ibn Hajar. To amma su a wajen su Ibn Arabi ba abin aiwa inkari bane. Shi Shehu Ibrahim hacce masa yake ma ash-Shaykhul Akbar wal Kibritul Ahmar, ma'ana wani hero ne shi a wajen su. To za mu koma zuwa ga Ibn Hajar akan sufancin kansa, kalmar sufanci. Ita kanta kalmar sufanci da sufayan a wajen Ibn Hajar, bari mu ji me almajirinsa wanda ya fi kowa kusanci da shi ya faɗa, ba kai da kake gaya wa mutane suna ihu ba ba littafi.
Amin. Ya ƙara ma lada.
Sakawi yake faɗa shi ma a cikin Aljawahir wa Durar, an gane ko, fi tarjamati Shaykh islam Ibn Hajar, yace wa qad ihtawad mu'allafatuhu ka Fatahil Bari. Haƙiƙa littattafan Shaykhul Islam Ibn Hajar Sun ƙunshi, kamar misalin littafin Fathul Bari, gashi nan zan buɗe in karanto ire-iren misalan wajen. Yace irin littattafan Ibn Hajar sun ƙunshi mawadi'a, wajaje, yunkiru fiha ala ba'di munkarati turqis sufiyya, wanda yake inkari ga sufaye cewa abu kaza da suke ba daidai ba ne, kafirci ne, shirka ne, biɗa ne. Sai ce qala al-Hafiz Ibn Hajar, ga abin da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa naqalan anil Qurtubi, shi ma ya hikaito ne daga Imam al-Qurtubi wanda ya gabace shi. Yace wa amma mabtada'ahu sufiyatu, amma abin da sufaye suka ƙirƙira na bid'o'i, fi zalika, cikin haka, famin qabili ma la yakhtalifu fi tahrimihi, yana cikin abin da ba a saɓani ko la yukhtalafu, ba a saɓani, fi tahrimihi, cewa haram ne. Lakinnan nufus ash-shahawaniyya, sai dai zukatan nan masu biye-biyen sha'awoyi, galabat ala kathirin mimman yansibu ila alkhairi, sun rinjayi da yawa daga cikin mutanen da suke tutiyar suna kan alheri. Hatta laqad zaharat min kathirin minhum fi'latul majanini, har da yawa daga cikin su ma suna yin wasu ayyuka na hauka, irin abin da zaka ga sufaye suna yi, misali irin zikirin nan na dukan ƙirji da tumurmusu a ƙasa ana alkafura wai da sunan zikiri, wasu biyani da ayyuka irin na yara. Yace hatta raqasu, har sai da ta kai suna rawa, bi harakatin, da motsi, mutadabiqa, a jere ana yi tare da juna, wata qati'atin, da kuma yanyanka sauti, mutalahiqa, wani na bima wani. Sai ce wantaha, har sai da suka kai attawaqihu bi qaumin minhum ila an ja'aluha min babil qurbi. Rashin kunya sai da ya kai ga wasu daga cikin su suke ɗaukan ma wannan raye-rayen da tsalle-tsallen da suke yi wai ma neman kusanci ne ga Allah, wa salihil a'mali, wai ayyuka ne na gari, wa anna zalika yuthmiru sanal ahwali, wai wannan yana gadar da haske a cikin al'amura ko hali da mutum zai samu kansa, irin abin da sufaye suke cewa ya shiga hali zai samu haske. Wa hadha ala tahqiqi, Sheikh Ibn Hajar ya ce wannan magana bisa ga tabbatarwa min asari zandaqati, zindiƙanci ne. Abin da shi ya faɗa a cikin maganar tasa, ya ce har ana ce masu zindiƙai, ana zagin sufaye, ana ce musu mushrikai. To ga waɗanda suke faɗa ɗin su Ibn Hajar ɗin da kace su sufayen ne. Ibn Hajar ya ce wannan abubuwan da suke yi zindiƙanci ne. Yace wa qawlu ahlil makhrafati, da kuma maganganu na masu ƙarya da ci da addini. Sai ya ce wallahu almusta'anu, Allah shine abin neman taimako. Wannan maganar Ibn Hajar ce kuma akan sufaye. Sakhawi ya ci gaba da cewa qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'aliqan ala zalika. Waccan maganar da Ibn Hajar ya kawo kai ya ciro ta ne daga Imam al-Qurtubi. To shi kuma ga tasa zai yi ta'aliki, sai ya ce wa yanbagi an yi akisa muraduhum.
Na'am.
Wa qala as-Sakhawi, Imam as-Sakhawi ya ce fi hadisi libsil khirqati as-sufiyya, cikin hadisin wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ya sa wa ɗansa Sayyidina Al-Hasan ko Sayyidina Ali ko shi kansa wai ya sa irin yagaggiyar rigan nan, wai daga nan ne zaka ga sufaye suna sa yagaggun kaya ko su sanya riga babu guga. To wannan hadisin da Ibn Hajar ya zo kansa ya ce wa kaunul Hasan al-Basri labisaha min Ali, cewa wai Sayyidina Ali shi ma ya bawa Hasan al-Basri ya sa irin wannan riga. Qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya ce wa Ibn Salah da Ibn Salah innahu batil, wannan magana ƙarya ce. Sai ce wa kaza qala shaykhuna, haka nan malamin mu ya faɗa, inji Sakawi, ya ce ai Ibn Hajar yana nufin Ibn Hajar, innahu laysa fi shay'in min durqihi ma yasbutu, duk wannan maganganun da ake faɗa ƙarya ne, ba tabbata ba. Walam yarid fi khabarin sahihin wala hasanin wala da'ifin anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albasa al-khirqata ala surati al-muta'arifa bayna sufiyya. Ba wani hadisi da ya inganta cewa wai annabi ya sa yagaggun kaya irin yadda sufaye suke sawa, li ahadin min ashabihi, ko ya ba wani daga cikin sahabbansa ya sa, wala amara ahadan min ashabihi bi fi'li zalika, ko ya umarci wani daga cikin sahabbansa cewa ya aikata haka. Yace wa kullu ma yurwa fi zalika sarihan fa batilun, duk abin da ake rawaitowa game da haka, Ibn Hajar ya ce ƙarya ne. Qala Sakhawi ya sake cewa thumma inna min al-kadhibi, Ibn Hajar ya ce sannan yana daga cikin ƙarya al-muftara wacce aka ƙirƙira, qaulu man qala, maganar wanda yake cewa inna aliyan albasal firqat al-Hasan al-Basriya, wai Sayyidina Ali ya bawa Hasan al-Basri irin wannan yagaggiyar rigar da shi ma annabi ya bashi yasa, wai dan Hasan al-Basri yasa, dan haka sufaye suke sa. Yace fa inna a'immatal hadisi lam yasbutu lil Hasani min aliyin sama'an, domin duk malaman.